الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana Zakariya Haruna Abdullahi, shugaban cibiyar Holista Gallery da haɗin gwiwan Almabruk TV. Bayani da muka ɗauko akan abubuwan da suke sabbaba cuta, da kuma muka zo ɓangaren abin da ya shafi abubuwan da suke addaban mutane na maganan infection. Mun ɗauko salo na maza da kuma salo na mata yadda ake gane cutar infection. So yaya mutum yake iya kamuwa da wannan cuta? Mun ce wani yana iya yaɗa ma wani. Kamar yadda wani yake iya yaɗa ma wani, amma shi wanda ya yaɗa ma wanin a ina ya samo ta? Namiji yana iya ɗauka ta hanyar shiga bayi wanda yake ba tsaftatacce ba. Yana iya ɗauka ta hanyar sa wando na ciki ya jima ya kwana 2 da shi ko kwana 3. Yana iya ɗauka ta hanyar canzawar ɗabi'ar gangan jikinsa dangane da irin abubuwan da yake ci. Wannan kenan. Sannan kuma zai iya ɗauka ta hanyar saduwa, zai kuma iya ɗauka ta hanyar taɓa al'aura bayan ya taɓa waƴansu abubuwa waƴanda suke ɗauke da ƙwayoyin cututtuka. Haka nan kuma mata sukan ɗauka ta bayi, sukan ɗauka ta hanyar saduwa, sannan sukan ɗauka a lokacin al'ada, sukan kuma iya ɗauka a lokacin matsi ko lokacin tsarki, sukan iya ɗauka a lokacin da suke mu'amala ta zamantakewa na yau da gobe da tsakaninsu da mazajensu kenan. Sannan abu mafi sauƙi da mutane za su iya rainawa dangane da hanyar da ake bi wurin ɗaukan wannan cuta ita ce, mace za ta sa wando, idan ta saka wando za ta wuni ta kuma ce za ta kwana da shi. Za ta yi tsarki, bayan ta yi tsarki akwai ruwa ko kuma akwai guntun fitsarin da ya rage, idan ba ma mai tsarkin ba ce, to da zarar ta maida wannan wandon, ɗumin al'auranta in ya haɗu da wannan ruwan zai sabbaba waɗannan cututtuka waɗanda suke na sanyi, wanda su ne ake ce ma damp heat. Sanyi ne amma wanda yake haɗe da zafi, saboda kowace irin al'aura tana da ainihin temperature ko kuma nature na wurin. Shi yasa a can baya na yi bayani akan mata sun fi kamuwa da wannan cuta. Wannan kenan. Sannan haka nan lokacin al'ada mace za ta saka auduga, in ma mai saka ƙyalle ne ta saka ƙyalle ko abin da ya danganci haka, sannan za ta ce ta tafi anguwa. Idan ta fita tun safe ko ta yi tafiya ko ta je anguwa ko waye da sauransu, ba za ta cire shi ba har dare. Ita ai ba sallah take ba, ballantana ta tsaya ta ce za ta yi tsarki ko wani abin da ya danganci haka. To lokacin nan ya riga ya fita, abin da ya riga ya fita kuma ya zauna a jikin mace, ai hankali ma ya kamata ya yi wannan tunanin. To zai janyo cututtuka irin na infection ko kuma cuta irin na sanyi. Banda wannan akwai zama a ƙasa. Mace ta ringa zama a kan tiles ba tare da shimfiɗa ba, wannan ma yana janyo mata wannan matsaloli ƙwarai da gaske. Akwai abubuwa da dama waɗanda za mu iya nunawa wanda suke da alaƙa da ɗaukan wannan cuta, sai dai lokaci ba zai ba mu ba. Ci gaba da bin mu dangane da abubuwan da muke kawowa da kuma sharing da comment da subscribing. Ga masu buƙatar magungunan mu za su iya yin magana, su kira mu a waya su yi bayani, za mu tura musu da magani duk inda suke. Waƴanda kuma suke neman ƙarin bayani dangane da abin da muka faɗa za su kira mu, za mu yi musu bayani insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.